A wata wasiƙa ce da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka aike wa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, suka sanar masa da wannan mataki na baiwa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Madam Louise Aubin, wa'adin awanni 72, wato kwanaki 3, na ta tattara ko matsanta ta bar ƙasar. Hukumomin sojan Nijar ƙin dai sun ce sun ɗauki wannan matakin ne a matsayin martani ga abin da suka kira zagon ƙasa da babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya bisa tunzurawar ƙasar Faransa yake yi wa Nijar ta haramta wa jami'anta shiga zauren taruka na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniyar. Da yake tsokaci akan wannan batun, Alhaji Sani Gambo, masanin harkokin diplomasiya a Nijar, ya ce Nijar ba ta da zaɓi illa irin waɗannan matakai.
Muna ga gwamnatin jamhuriyar Nijar zaɓi illa na tame da makura aniyarta. Me haka nan? Lokacin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana ma jamhuriyar ta samu wakilci, to anami ita jamhuriyar Nijar za ta ba ma Majalisar Ɗinkin Duniya wakilci a jamhuriyar Nijar. Kenan a tsarin tahiyar diplomasiyyar duniya ka yi mai maka ne. Kenan sun hana ma jamhuriyar Nijar wakilci a duka wasu ma'aikatu ko ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kenan babu wani dalili da ita jamhuriyar Nijar za ta ba ma Majalisar Ɗinkin Duniya wakilci a jamhuriyar Nijar. Mataki da sojin suka ɗauka na ba ma wa'adin kwana 3 ga wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a jamhuriyar Nijar ne ya kwashe nashi nashi ya bar jamhuriyar Nijar.
Masanin dai ya ƙara da cewa akwai illa ƙwarai ga ƙasar Nijar duba da yadda ake mai da ita saniyar ware.
Wanga abu yana da illa saboda babu ƙasar da za ta iya cewa ba ta yi da wasu ƙungiyoyi ko wasu ƙasashe. Muna kenan an yi kitso da kwakwata kan kenan ya zama to wajibi ita ƙasa ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka na samun muryarta ta samu shiga inda ya kamata shiga.
Wannan sabon takun saƙa da aka shiga tsakanin Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar Amerika ta janye tallafin da take baiwa Nijar na miliyoyin dalar Amerika ga fannin tattalin arziki da fannin tsaro da kuma dakatar da horas da sojojin Nijar a fannin yaƙi da ta'addanci. Yanzu haka dai ƙasashen duniya na ci gaba da mai da ƙasar Nijar saniyar ware, inda ko a farkon wannan watan sai da aka hana tawagar Nijar shiga babban taron Bankin Duniya da asusun ba da Lamuni na Duniya da ke gudana yanzu haka a birnin Marrakesh na ƙasar Maroko.